الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan zai zama to darasinmu na biyar insha Allah a cikin wannan littafi Talbis Iblis, littafin da muke karanta tarkon shaiɗan da shigo-shigo ba zurfinsa. A wannan rana ta Laraba, kamar yadda muka saba, a yau za ta kama 13 ga watan Sha'ban, hijira 1446, daidai da 12 ga watan biyu, miladiya watan albashi 2025. Za mu ba da uzuri, ko da ke dama uzurin ya gabata, cewa waccan darasin da satin da ya wuce ya kamata a ce an yi karatun darasi na biyar ɗin, wannan ya zanto na shida. To amma dalilin rasuwa yau rasuwar satin ta cif, dama ranar Laraba ne aka yi rasuwar na mahaifin namu, yau kuma ya zama sati. To ba dan kusan ya zanto ana ta ɗauka ɗauken wayoyi, muna ta ɗaukar waya, tunda ba zaman makoki muke ba, dole kuma mutane suna kiran mu su yi ta'aziyya. To ba zai ka shiga darussa kuma ka kulle wayoyi ka sa musu jirage mutane su yi ta neman mutum ya zanto ba abin nan ba. To sai zama kiraye kirayen da ake ta karɓa kuma sun hana karatuka da yawa, tunda tsammanin kiran kuma ba zai yi a yi karatu ɗin kuma ana ɗaga waya ba. Akwai karatukan da mun yi ɗin ana karatu ana ɗaga waya, su ma sun shishigo, kamar karatukan Shama'il Muhammadiyya da yanzu muke a cikin zaure, karatukan zaure da ke suna ɗauka, ga karatukan sun caccakuɗa da maganganunmu. Haka nan littafin da suke karantawa a gurin na wani littafi ne karatukan zauren mu dai na wannan makon da aka yi ɗin, rasuwar da kwana biyu an zauna karatun. Allah ya mana dace, shi kuma ya ji kansa da rahama. A darasinmu na huɗu mun tattauna ne a iyakan hadisan da suka tattauna man arada minkum buhatal janna falyalzami jama'a, zuwa ƙarshen hadisin, wanda hadisi ne dogo, kamar yadda in mun zo sharhi za a ji wannan, wanda hadisi ne wanda malamai sun ba shi kulawa sosai wajen ruwaito sa. Kaga sharhin hadisin shi kankin kanshi ai gari guda ne, inda zaka ce zaka ɗauki bayanan da malamai suka yi wajen kawo sa. Asl daga littattafan ma da suka rawaito shi a riwaya ta sanadi, ai littattafai ne da yawa malam. Kaga akwai shi a cikin Al-Mu'jamul Awsat har a guri uku, akwai shi a cikin littafin Sahihu Ibn Hibban har guri uku, akwai shi a Sunan Al-Kubra ta Nasa'i har guri uku, akwai shi a cikin littafin Tuhfatul Ahwazi bi Sharh Jami' At-Tirmidhi guri biyu, akwai shi a Faidul Qadir guri biyu, akwai a Al-Ahadithul Mukhtara, akwai littafin hadisin a cikin littafin Ash-Shari'a na Ajurri har guri biyu, akwai shi a cikin littafin As-Sunna na Ibn Abi Asim guri biyu, akwai shi a cikin littafin Al-Ibanatul Kubra ta Ibn Battah guri biyu, akwai riwayar shi a cikin Sunan Tirmidhi, akwai riwayar hadisin a cikin wannan Sharhul Kawkab al-Munir, akwai shi a cikin Nailul Awtar, akwai a Fathul Bari bi Sharh Sahih al-Bukhari guda, akwai Tafsirul Manar an kashi gurin, akwai hadisin a cikin Al-Mustadrak ala Sahihain, akwai shi a cikin At-Tamhid lima fi al-Muwatta'i min al-Ma'ani wal Asanid, akwai shi a cikin Al-Mu'jam as-Saghir, akwai a cikin Al-Istidhkar al-Jami' li madhahibi fuqaha al-amsar na dai mai At-Tamhid din har wayo, wato Ibn Abdul Barri an-Namari. Akwai shi a cikin littafin Al-I'tisam, wannan babban littafi da ya tattauna hakikatan tattaunawa dangane da sunna da bin sunna da kuma biɗa da sharrorin biɗa. Haka nan akwai hadisin har waya a cikin Sharh Usul I'tiqadi Ahlus Sunna wal Jama'a, akwai shi Lisanul Arab ma mai Ibn al-Manzur ya kashi, akwai shi a cikin Hilyatul Awliya wa Tabaqatil Asfiya, akwai shi a cikin Sharh Mushkil al-Athar, akwai wannan Ithaful Khiyaratul Mahra bi Zawaid al-Masanid al-Ashara, akwai shi a kuma littafin nan da ke gaban mu. Da aka littafi ne da Hadisi ne da littattafai da yawa sun zo da shi, kuma hadisi ne dogo, ya zo da wasu darussa a cikinsa wanda ina son mu kai ga babun ne, sai mu zo mu tsinci wasu hadisan mu tattauna su, mu ji maganganun su Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim al-Jawziyya wajen suna fassara da bayanin waɗannan hadisai din. Kaga hadisin ya zo daga a cikin Imam An-Nasa'i, ya kashi a cikin littafin Sana'a Sunan al-Kubra, a Kitabul Asharati, wannan Ishratin Nisa, a daidai magana khalwatur rajuli bil mar'a, ya ka hadisin da tsawonsa daga riwayar wannan Muhammad ibn Walid zuwa ga wannan Nadr ibn Ismail, zuwa ga Muhammad ibn Sauka, zuwa ga Abdullah ibn Dinar, zuwa Abdullah Ibn Umar, cewa a yayi khuduba a Jabiya, ya ce: "Inni qumtu fikum kama qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fina, faqala: usikum bi ashabi, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum." Sai aka ɗaya kenan. Thumma yafshu al-kadhib hatta yahlifa ar-rajulu wa la yastahlaf, wa hatta yashhada wa la yustashhad. Alaykum bil jama'a wa iyyakum wal furqa, fa inna ash-shaytana ma'a al-wahidi wa huwa min al-ithnayn ab'ad. La yakhluwanna rajulun bimra'atin ثلاث مرار إلا كان ثالثهما الشيطان. من أراد بحبوحة الجنة فليلزم الجماعة، ومن سارته حسنة وحسنته وساءته سيئته فذلك المؤمن. حديث asali annabi da ya tashi cikin su, shi Abdullahi dan Umar cewa yi: "Ina muku wasiya da riƙon sahabbaina da kulawa da su, sannan wanda suka biyo bayan su." Sai ce sannan daga nan za a samu zamanin da ƙarya za ta yaɗu, mutum ya rantse ko ma neman da ya rantse din ba a yi ba, mutum ya ba da shaida ko neman shi ma ya ba da shaida ba a yi ba. Sai annabi ya ce: "Ina umarta ku da yin jama'a, haɗuwar kai, kuma ina hana ku da rarrabuwar kai." Ya ce domin shaiɗan yana tare da mutum ɗaya ne, amma in suka zama biyu ya ɗan fi nesa nesa da su. Ya ce kada kuma wani mutum namiji ya keɓe da wata mata, sai da ya faɗa ga sau uku. Sai ce ba zai yiwu a ce an samu wani mutum, wato namiji, ya keɓe da wata mata ba, ba zai yiwu mutum ya keɓe da wata mata ba, ba zai yiwu mutum ya keɓe da wata mata ba. Sai ce sai face shaiɗan ya zanto na ukun su. Sai ce to wanda cikin ku yake son tsakar aljanna ya lazumci jama'a. Sannan duk wanda kyakkyawan aikinsa da yake jin daɗin yin shi, ayyukan sadaka da zakka da kaza da kaza da kaza, kuma a munanan ayyukansa suke ɓata mai rai, in ya tuno ya taɓa zagi, yayi ashar, yayi kaza, ya ƙarya, ya cuta, suke ɓata mai rai, sai ce fa zalikal mu'min, to wannan mu'mini ne, wannan mu'mini ne. Shi hadisin kaji shi da tsawonsa, sharhin shi kuma zai biyo bayan mu, bayan mun kammala abin da muke a wannan babi hadisin, mun gane a wannan babi. Da haka sai mu haƙurƙurce kanmu mu karanta yanzu babin daga Talbisu Iblisa na shi wannan malami Ibn Jauzi rahmatullahi alaihi rahmatan wasi'atan. Hadisi na gaba mai ce mana wannan hadisin shine zai zama hadisin yadullahi wannan ma'al jama'a din insha Allah. Ibn al-Jawzi ya ce أخبرنا عبد الأول قال حدثنا أبو عبد الله وأخبرنا أبو عبد الله محمد ابن عبد العزيز الفارسي قال أخبرنا عبد الرحمن ابن أبي شريح قال حدثنا ابن صاعد قال حدثنا إبراهيم بن سعد الجوهري قال حدثنا أبو معاوية أن يزيد بن مردانية عن زياد بن علاقة عن عرفجة قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Eh, wannan Mardaniya da yanzu na karance shi, na karanta sunansa, wato Yazid ibn Mardaniya. Wasu na rubuta shi da Yazid ibn Mardamba, sukan yi wannan ɗinsa. Zan zo zan yi bayani wannan insha Allah. Mardaniya ɗin da na karanta yanzu ni a littafi na Mardaniya ne, amma Mardamba ɗin ya fi kusa da daidai, dan tashifi ne, ɗigon aka ɗauke ni a nawa aka mai da shi Mardaniya. Mardamba ɗin zai fi insha Allah. In mun tattauna rijal yau za a ji sunan shi ya faɗo a cikin iznillahi ta'ala. Mun ji isnadin an kai shi zuwa ga Arfaja, sahabin Annabi sallallahu alaihi wa sallama.
Arfajata ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa yadullahi ala jama'a, shi hannun Allah yana kan jama'a ne, yana kan ɗungumin al'ummar musulmi ne. Wato Allah yana kawo dafin shi yana riƙa ma jama'a gaba ɗaya. Amma sai ce wa shaitanu ma'a man yukhaliful jama'a, shi kuma shaiɗan yana tare da wanda duk yake saba ma wannan jama'a haɗakar musulmi ɗin. Wannan nassi ne, in ka kalli wannan hadisin, nassi ne wajen ya tabbatar ma Allah na da hannu kuma har wa yau. In na gama in yaso sai mu zo sai mu sharhance shi a matsayin babu riba kafa. Yana sai tabbatar maka da cewa Allah na da hannu, kuma yana da cikin nususan da suke Imam Al-Bukhari ya rawaice su a cikin Kitabut Tauhid a sahih ɗinsa. Yayi wa hadisan babi da cewa babu qaulillahi lima khalaqtu bi yadai. Kasan lokacin da Allah ya yi wace shaidan ya sujjada ga Annabi Adam a taron mala'iku duka sun yi, shaidan ya ƙi sai ce ma mana aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadai, me ya hana ka kai sujjada ga abin da na halicce shi da hannaye na biyu, bi yadai, da hannaye na biyu. To sai kawo wannan babin dan ya tabbatar Allah na da hannaye kuma hannu guda biyu. To kuma sai saka shi wannan hadisin da ke gabanmu ya sako shi, ya ce daga Anas a cikin hadisin shafa'a, wanda hadisin dogo ne. Allah ce ya Adam, amma taran nas khalaqaka Allahu biyadihi, baka ga mutane, baka gani yadda Allah shine da ya halicce ku da kai da irin ka ba da hannunsa. Hadisi yana 7410. Haka da an rawaito daga Abu Huraira cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yadullahi mala'an la yughiduha nafaka, hannun Allah cike yake, mala'a cike yake, ba wani abu da ciyarwa take rage ma Allah. Allah wato take yake da wadata, ciyarwa bata ko bayarwa bata rage masa arzikin shi. To haka sai ya kawo sa. Yanzu wannan hadisin zai zama riba ce ta tabbatar maka da cewa Allah na da hannu. Sai kuma mu zo mu karanta shi a matsayin babun. Babun yana magana wato tabbatuwa cikin jama'a. To gashi yana ce maka Allah yana sa hannunsa ya dafe mutanen da ke tare a cikin silkin musulmi masu tafiya kan gaskiya. Wanda ya fanɗare, to wai ko ba ƙwaya ɗaya ba ne ya fanɗare, ko mutum 100,000,000 ne suka fanɗare, inda kuka rabu da gaskiya to ko mun yawan ku ku ne marasa yawan, dan a gurin Allah ba ku kai sauro ba mutunci, to ai kun falle ma addinin nashi. Da haka waɗannan masu addinin ko mutum uku ne suka wadatu akan addini din, to su ne jama'a malam, kamar da Ibnu Mas'ud ya faɗa haka, kuma na maimaita mana darasin mu na baya insha Allah. Yace yadullahi ma'al jama'a wash-shaytan, sai ce wash-shaytanu ma'a man yukhalifu al-jama'a. Dan ƙara gaba mu karanta hadisin gaba, duk suna da alaka da wannan. قال أخبرنا محمد بن عمر الأرموي والحسين ابن علي المكري قال حدثنا عبد الصمد ابن المأمون. Ina kallon nusokoki ne da yawa, dan a hannuna yanzu haka akwai wata nuska ta Darul Gad Al-Jadid wadda a nan Najeriya take sayarwa, ita ce nake kallo. To galiban akwai ita kuma kusakuran bugu ko kuma tabbatar da rijal din, sunayen rijal a cikin ta. To amma dama mafi yawan ɗalibai ba wannan suke kallo ba, kawai su suna kallon me aka karanta, me aka fassara. Akbarna Muhammad ibn Urmawi, wannan shine fi daidai. Akwai wanda suke cewa Amawi ma tahrifi ne shi kuma. Wal Husayn ibn Ali al-Muqri'i shi kuma, wasu kuma kaga muqirri kamar yadda shi wannan nuska suka sa, amma muqri'i ne daidai. Kala suka ce akbarana Abdus Samad ibn al-Ma'mun qala akbarana Ali Ibn Umar ad-Daraqutni qala haddath, wato Daraqutni daga sani. Qala haddathana Abu Ja'far Ahmad ibn Ishaq ibn al-Bahlul qala haddathani abi qala haddathana Muhammad ibn Ya'la qala haddathana Sulaiman al-Amiri عن الشيباني عن زياد ابن علاقة عن أسامة ابن شريك قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم. أسامة ابن شريك yana cewa ya ji manzo sallallahu yana daga cikin sahabban manzo sallallahu alaihi da suka zo suna da suna Usama. Usama shi ma gashi ne ce yadullahi ala aljama'a, ya ji annabi ya ce hannun Allah yana kan jama'a, yana tare da jama'a daukacin al'ummar musulmi. Yace fa'iza shadda shadhu minhum, Idan wani fanɗararre ya fauɗe a cikinsu, wato wani mai fanɗarewa ya fanɗare cikin jama'a ɗin, cikin musulmai da suke a haɗe, Allah ke dafa musu, sai wani ya fanɗare, ikhtadafathu ash-shayatin, sai shaydanu su je su waware shi kurum, sai su fauce shi kenan. Kama yaktadifu adh-dhi'bu shadha min al-ganam, kamar yanda ka san kyarkeci, kura da damusa, wani tsugunannun mugayen dabbobin nan, miyagun dabbobin dawa. To yadda ka san suna wabce akuya daga cikin tumakai in sun taho a jere, sai ta wabce wadda ta yi gefe don ta samu ita ce lakwa-lakwa. Ya ce to haka shaidanu sai su kama mutumin da ya fanɗare ma silki na jama'atul muslimin, jama'atul muslimin. Allah ya mana tsaro, ya datar da mu. Waɗannan hadisai guda biyu, hadisin farko da hadisi na biyu, duk sun haɗa wata gaba iri ɗaya, shine yadullahi al jama'a. Sun ƙara samun mana da wani abu kuma na fa'ida, shine wancan ya ce wa shaytanu ma man yukhalifu al jama'a, wannan kuma fa'ida shadda shaddu minhum ikhtafatu shayatin kama ikhtatafu dhi'bu ash-shata min al-ganam. Hadisin farkon da muka karanta yana cikin Sunanin Nasa'i a Mujtaba, yana Kubra, yana Tabarani a Mu'jamul Kabir, a lambar hadisin 368 kenan ko. Hakanan hadisin da muka karanta wannan na ƙarshe yana cikin Dabarani, yana cikin Lalaka, ya rawaito shi a cikin Sharh Usuli I'tiqadi Ahlus Sunnati wal Jama'a, wannan a nan ba ta 144. Za mu ƙara ci gaba da karantawa. Duk in mun zo za mu zauna mu yi muku sharhin shi babun kamar yadda mun fara yin hakan a baya. Da haka shi ma wannan darasin taken shi irin wancan ne da zuntar jama'ar musulmi. Kuma Ibnu Taymiyya za ku ji za mu yanko bayanai da yawa daga Ibnu Taymiyya saboda rubutun da ya ware ma yayi akan wannan babi mai zaman kansa. Ko wasu malamai ma sun yi rubutu akan wannan, za ku ji su daga bayan bayani ya biyo baya insha Allah. Qala akhbarana Ibn al-Husayn. To wannan za mu ci gaba kenan wato da karatu daga cikin littafin nan namu da muke karantawa. Qala akhbarana Ibn al-Husayn qala akhbarana Ibn al-Mudhhib قال أخبرنا أحمد بن جعفر قال حدثنا عبد الله بن أحمد قال حدثني أبي قال حدثنا أسود بن عامر قال حدثنا أبو بكر أنا عاصم عن أبي وائل عن عبد الله قال وانا عبد الله كنا الصحابي دين وانا رواية daga Abu Wa'il ko in suka faɗa haka suna nufin Abdullahi dan Mas'ud, shine Abdullahi ana Abdullahi dan Mas'ud kenan, wanda dan Mas'ud ne dan Ghafil, baban Abdurrahman Al-Hudhali, mutumin kabilar da Bahudhali ne. Ya cikin manya-manyan malaman sahabbai, kuma ya cikin sabiqun al-awwalun. Shine aka mai da shi Amirul Kufa a lokacinsa. Ya rasu shekara 32 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai tarihinsa a juz'i na 6 na cikin littafin Al-Isaba fi Tamyiz as-Sahaba na Ibn Hajar da littafin At-Taqrib a sa namba ta 323. To daga gare shi aka je wannan hadisi. Yace khadda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam khattan biyadihi, annabi yayi wani zane da hannunsa. Thumma qala, sai annabi da ya gama zanen sai ya ce mana, hadha sabilullah mustaqiman, wannan ne tafarkin Allah da yake daidaitacce. Qala Abdullahi dan Mas'ud ya ce thumma khatta an yaminihi wa shimali, a dama da wannan zanen da ya straight ya ja layi zu, sai ce kun ga tafarkin Allah miƙe dodar. Sai wani hanya a gefe ta yi baɗau ta yi dama, sai wata ta yi baɗau a jikin wannan dai doguwar hanya ta yi hagu. Da ya yi waɗannan sun maƙala sai ce haza sabilu, sai ce mene da ya yi wannan sai ce hadihi as-subulu, wannan su ne ‘yan hanyoyi. Ka san Allah ya ce wala tattabi'u subul, kakku bi wannan ‘yan hanya hanyace hanyace din. To shi annabi da ya zana sai ce to ga ta Allah ce mustaqiman da ya ce wa anna hadha sirati mustaqima. Nan kuma da ya waɗannan ƙanana fauce-fauce gefe da gefe sai ce hadhihi as-subul, su ne subul din da Allah ya ce ka bi. Sai ce laysa minha sabilun, babu wata daga cikin hanyoyin da suka yi dama da hauna ɗin nan face illa alaihi shaytanun yad'u ilai, face sai ka samu wani shaydanin da ke kira mutane zuwa gare shi. To ku tsaya daidai nan malam kuɗi, sai ka ce kamar Tun anan ma an bayyana maka me yasa yana rubuta littafin Talbis Iblis, wawurawa waɗanda shaiɗan ke wa mutane yadda da baibaye su, kuma ya buɗe babin da zai magana umarta da alizumci jama'a, sannan ya kawo maka wannan hadisin. To a daidai nan kake hangen sirrin kenan, ta nan ne shaiɗan yake lalata wasu kenan. Ce maka yayi annabi, ga hanya Allah can miƙaƙƙiya, ga hanyar shaiɗanu da takadirai a gefe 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 da yawa, kuma sai aka zazzana su gefe. Babu wata hanyar da za ka bi face sai ka samu akwai wani shaiɗanin da yake jan mutum zuwa gare ta. In ka taho tiryan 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 kana farko farkon hanyar kenan ta Allah kana miƙewa, za ka fara ganin wancan gefe gefen ko. To wai shine sanda ka taso kana yaro, sai ababen jawazib na yaro wanda yaro suke ɗiba sai su dinga janka. To me yake jan yaro wanda yake batar da shi daga hanya tun a farko? Shine yaro yana tasowa da ɗan san addini haka, yaro yana tasowa da sanyin karatu, yaro yana tasowa da ɗan sanyin ƙiriniya. To waɗannan shaiɗan da ke gefe sai su fara kiran shi zuwa ga sace-sace, sai yaro ya fara ɗauke-ɗauke. Shi shaiɗan yana da haƙurin da juriyar ya ga ya halakar da mutum, don haka dukkan ƙanƙantar ɓarna baya ƙanƙanta ta shi a idansa, dukkan girman ɓarna baya kuma ganin ta yi maka yawa, zai haɗa ka da ita tun da zai jahannama za ta kai ka duk babu matsala a taho. To shi yasa tun kana yaro sai dinga ƙoƙarin rainanka akan miyagun ɗabi'u, wanda in ka girma in ya ce ka yi su ba za ka mai gardama a kai ba. Tun kana yaro yake renanka kan in ka ji zafi sai ka miƙa hannu kai daƙuwa ka ce wa mutum uwa shi ko ka ce masa wani abu makamantan kai a shari'a. Sai yake renan harshen yara, shi yasa in ka ga waɗanda suka fi kowa gogewa wajen ashariya to daga yara sai mata. To in ya reni yaro a haka yana ashariya, sanda ya girma aka fusata ya shi sai ya danna ashariya bai ji ta komai ba. Shi yasa kada aka ce a reni yara akan kyawawan ɗabi'u dan amfanin su iyayen, tun da tarbiyyar da kai ita ke bin ka ai bayan ka riga ka kwanta a kabarinka, tunda an ce awwaladan salihan yad'u lahu, ko dan kirki da kabar. To ya zaka bar dan kirki tun a farko baka mai nasiha ba, sai da ya girma ya zama gandarere ya girma akan wannan ɗabi'ar, sai ka ce mai canza ba zai canza ba malam. Da haka to tun yana yaro, yanzu muna tafi matakin yarinta, sai shaɗan ya dinga fuffuzgar aljihun shi, yana jajjan jikinsa zuwa ga ƙananun ɓarnoni irin na yara. Kaga bai ƙyale shi ba ko dan ya mai horar da shi akan wannan ɗabi'un kafin ya girma. Sai ya zama matashi, sai fara jona masa 'yan mata da sha'awarsu kuma sai fara sa masa kuma son yin barna, sai sa mai son kiɗa da kaɗe-kaɗe da yin ƙwalle-ƙwalle da abubuwan da suke ɓata lokaci wanda ba a wajen yardar Allah ba. To sanda mutum ya ƙara girma haka, sanda ya je tsoho, to za a iya yin tsohon mazinaci lafiyayye ko tsohon ɗan caca, duk ba zai damu saboda renon shaiɗan ne malam, tun yana yaro yake masa kuma yake karɓa. Sannan babu mai shiryar da shi zuwa ga ya daidaita sa ga wannan fiɗira ta halitta lafiyayya. To shine annabi sai ya nuna maka sirrin ga hanya Allah dodar ana binta tun daga yarinta har girma har a mutu, tunda ya ce wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, kai ta bautar Allah har sai ka mutu. To tunda ka taso kana rayuwarka ana dora kan harkar bautar, to shi kuma shaidan din shi ma zai ta tayi ne kautar da kai har shi ma sai ka mutu din da zai ci gaba da yi. Da haka duk marhalar da ka tsinka ta rayuwa za a samu wani shaidani na jan ka ta wannan. Kuma ta yi shaidanin nau'i biyu ne, akwai na mutane akwai na aljanu. Akwai shaidanin da zai zo zaka ta ɓangaren addini, ta ɓangaren sa maka bid'o'i da kaza da kaza, mutum ne ko kuma na aljanu ne, wato kamar shaidanun asalan kenan din. In ta ɓangaren mu'amalar rayuwa ne, nan ma akwai wata hanya kenan, wata shi ma subul din kenan, ƴar karamar ta yi gefen hagu. To ita ma nan kuma ta ɓangaren rayuwa sai wani ya zo dinga sa maka son jin kiɗa, son jin kaza kaza kaza, mutum ne ko shaidan ne, shaidan ne wannan, kuma yana kiran ka ne zuwa ga abin da zai kai ka ga halaka ne a wannan lokacin. To ka gaya mun, ta ɓangaren ciyar da gida ma da iyali, shaidan sai ya zo ya ƙara ta nuna maka cewa kai ne fa mai nemowa, in fa baka ci ba fa kai ma wata ran fa nemo ka za a yi, dan tsaya gefen mai shayin can, kai ka dan kwashi abubuwa lafiyayyu ka je musu da kuɗin, ko bai isa ba dai ai dai suna yi a haka ko ba za su mutu ba. Zai ta maka wasu ya'iduhum wa yumannihim, zai dinga gaya maka wasu maganganun da ruɗa ka za su rikita ka za su talbis ɗin kenan malam. To sirrin faɗan wannan da annabi ya gaban su Abdullahi ɗan Mas'udu dan su ji wannan su rawaito muku, gashi na kuma muna amfana ɗin su rawaito mana ɗin, alhamdulillah. To annabi sai ya ce mana ma minha, babu, laisa minha, babu wata hanya cikin wannan ƙananu gefe-gefe sabilun da za a same ta illa alaihi shaitan, face sai an samu wani shaitani a kanta, Yaɗu ilai, da yake kira zuwa ga anu. Wancan ya kira ka zuwa ka zama dan kada dan kada kadi, wannan ya kira ka zuwa ka zama ɗan bori, wannan ya kira ka dinga zuwa gurin 'yan duba. Wani sai ka gani in ba a dace ba ya amsa wa kiran dukkan waɗannan hanyoyin. Shine zina, shine caca, shine luwaɗi, shine kaza, shine dabo, shine bori, shine duk wata barna da ka sani, shine jin waƙe-waƙe da kiɗa da kaza, shine faira, shine komai. To ya gama ruguza ka kenan, ba hanyar da ba a kira ka ka amsa ba. Wani kuma cikin wannan hanyoyin, Allah ya tsare, sai ga ya amsa guda biyu ne, ya zama macuwacuwa ne, ko ba shi da amana, ko kuma munafiki ne. Akwai munafunci da tsugudidi da gulma. Ya amsa wata hanyar ne a cikin wannan hanyoyi da shaidan ke kira. To annabi da ya riga ya gama maka, ya tona maka asirin abin, ya ce ga hanyar Allah can miƙaƙƙiya ce, sai ka je ka koye ta. Ita kuma koyanta ake hala a gaya maka duk menene hanyar Allah ɗin, sai ka santa. Sun makara da annabi ya gama wannan bayanin, sai ya karanta mana ga kuma mai Allah ya umarce mu dangane da hanyar tasa miƙaƙƙiyar da kuma dangane da wannan ƙananan hanyoyin. Allah ya yi magana a kansu, sai ce eh, ga mashi nan a suratul an'am ayat 153. Annabi sai karanta wasu dan Mas'ud ayar. Allah ya ce: "Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun." Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u, wannan ita ce hanya ta tsayayya daidaitacciya, kawai ku bi ta, inji Allah. Sai ce: "Wala tattabi'u subul", kar ku bi wannan 'yan ƙananan hanyoyi ko 'yan wannan hanyoyi din, fatafarraqa bikum an sabili, za su raba ku da hanyar Allah ne. Da gwargwadon yanda ka zama maciyi amana, da gwargwadon yanda Allah ya fusata da kai yake jin haushinka akan wannan babu. Da gwargwadon yanda ka riƙe amana, da gwargwadon yanda Allah ke ƙaunarka yake son ka. Bayi duk ba za mu zama ɗaya ba wajen riƙon amana. Wani zai iya riƙo amana daga ta 1,000 har ta zuwa 500,000, amma da ta haura 500,000 an shiga danja, zai iya taɓa komai. Wani zai iya riƙe ta miliyan 10, wani zai iya riƙe ta miliyan 100, wani za a ce ko nawa aka bashi ba a san shi da wannan ba, zai iya taɓa ba. To kaga wannan gwargwado ne, kowa da yanda Allah ya masa riƙon addinin shi, to kuma da gwargwadon yanda zai zama walin Allah kenan, wato masoyin Allah. To da gwargwadon yanda kuma ka ƙara sakin wata hanya ta Allah, da gwargwadon yanda Allah kuma zai fusata ya kyamace ka. Da gwargwadon yanda ka riƙe wata ita wannan sabilu din ta Allah din doguwar, da gwargwadon yanda shi kuma Allah ke ƙara rungumar ka, kake ƙara zame masa waliyi daga cikin auliya ɗin shi. Sai ce: "Zalikum wasakum bihi", a ƙarshen ayar, wannan ne fa Allah yake muku wasiya da shi, la'allakum tattaqun, dan ku samu takawa, dan ku kiyaye su Allah. Wannan shine ƙarshen wannan hadisin, abin da ya faru a gaban Abdullahi dan Mas'ud dangane da manzon Allah akan wannan bayanin hanyar Allah da gajerun gajerun hanyoyi. Kuma shi wannan hadisin Imam Ahmad ya kashi a cikin Musnad nasa daga Aswad ibn Amir da lafazin wannan hadisin. Haka nan Nasa'i ya kashi a cikin Kubra a cikin Kitab Tafsir namba ta 11147. Imam Ahmad ya kashi a cikin Musnad har wa yau, wannan Tayalisi ya kashi a Musnad, Darimi ya kashi a Sunan nasa, Tabari ya kashi a tafsir nasa mujallal na 12 a daidai lambar sa ta 14168. Ibn Abi Asim ya kashi a cikin littafin As-Sunna namba 17, Bazzaru ya kashi a cikin littafin Al-Bahru Az-Zakhar, mujallal namba ta 13168. Haka nan Marwazi ya kashi a Sunna, wannan Ibn Hibban ya kashi a Sahih, Hakim ya kashi a cikin wannan Mustadrak mujallal na biyu daga tafarkin Hammad ibn Zaid zuwa ga Asim da wannan lafazin. Haka nan Hakim ya ce wannan hadisin sahihul isnad ne, amma su Bukhari da Muslim ba su rawaito shi ba. Zahabi ma ya zo ya wafaka masa. An gane? Haka nan dai mala an karoto shi ma daga Dariq Nazir, Bazzar ya kawo shi haka nan daga Dariq na Rabi' ibn Khuthaym. Haka nan duka su ma duk zuwa dai ga Abdullahi dan Mas'ud din. An gane? Wannan hadisin kenan. Amma akwai Asim ibn Bahdala. Asim ibn Bahdala siƙa ne, kuma tare da shi akwai ɗan rauni tare da Asim ibn Bahdala. Yanzu tabbaya kawai da zaka mun hadisin, to yanzu karɓaɓɓe ne ko ba karɓaɓɓe ba ne? Eh, gaskiya ne, hadisin karɓaɓɓe ne, kamar da za mu zo za mu ji wannan bayanin a gaba insha Allah. Insha Allah. Allah ya mana dace. Wabil isnad, muji shi dai wannan malam ya kara mace ce wabil isnad, a wannan isnadin har wa yau. Qala Ahmad ibn Hanbal ya ce wa haddathana Rawh qala haddathana Sa'id an Qatada qala haddathana al-Ala Ibn Ziyad An Mu'adh ibn Jabal anna nabiyallahi sallallahu alaihi wasallam qala: inna ash-shaytana dhi'bul insani ka dhi'bil ganami ya'khudhu ash-shata al-qasiyata wan-nahiyata, fa iyyakum wash-shi'abi wa alaykum bil jama'ati wal 'amati wal masjid. Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin riwayar Mu'adh dan Jabal. Mun taɓa faɗan kwa Mu'adh dan Jabal a wannan zantukan da muka yi. To Mu'adh dan Jabal dan gidan Amru ne dan Aus. Wato ana ce masa baban Abdurrahman. Balansari ne, mutum Madina, kuma ba Khazaraje ne, al-Khazraji ne. Yana cikin ɗuma-ɗuman sahabbai wanda suke shahararru. Ya je Badar, ya je duk yaƙin da ya zo bayan Badar. Idan ka zo ilimin sanin ahkam da Qur'an, hukunce-hukunce da lamarin Qur'ani, to shine kat. Wai haka ce ka zo ƙarshe in ka zo magana sanin hukunce-hukunce, shi Mu'adh ibn Jabal. Ya rasu a Sham shekara ta 18 bayan hijira. Tarihinsa yana cikin littafin Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba, mujallal 9, shafi na 219. Kuma wannan hadisin da ya rawaito za mu ji shi, za mu ji inda aka sassame sa a cikin littattafan sunna da koyar da sunna din. Amma mai annabi ya ce? Annabi ya ce inna shaytana, shi shaydan, dhi'bul insan, shine kuran dan adam. In na ce kura dan ka gane wannan nama mai cin, wannan dabba mai cin mutane, dan zi'ib ake cewa dabbobi da suke cin nama na dawa. To zi'ib kuran mutum ne, kura ne mai cin mutum mala. Ka zi'ibil ganam, kamar yadda ka san dai kura mai haɗiɗiye dabba akuya. Ita kura mai haɗiɗiye dabbobi, ya khudhu shata, za ta kama akuya ne alqasiya, wadda take yar baya, wato yar baya fanɗararriya wadda ta ware. Shine Ibn al-Athiri a cikin littafin sa Al-Bidayatu wan Nihaya, daidai kalmar qa sa alif qasa, sai ce hiya shatul munfarida anil qati, dabba da ta dan ware wa cikin garke ko ai ka sai ita kura take wafta ta gaba. To sai nan ma sai aka ce mana yanda ka san tana wafta, to haka shaidan ke waftan mutumin da ya fanɗare ma al'ummar musulmi, ya zama ɗaya ɗaya a addinin shi, ya zanto baya bin addinin da yake addinin al'ummar musulmi, shine addinin jama'ar farko kenan, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Za ku zo a tambaye shi a ce masa wai me jama'a ɗin nan ya annabi? Sai ce ma ana alaihi al-yawma wa sahabi, abinda ni da sahabbai na muke yau kai. To wannan shine addinin. Alqasiya, dabba ta baya, wannan ihya, da fanɗarariya ta gefe. Wa iyakum wa shi'ab, ya ce na kashe dinku, ina kashe dinku da daddarewa. Shi'ab a nan jam'in shu'ba ne, ita kuma shu'ba shine man ba'atha min tul'a wal wadi. In aka haƙa kwata za ga an saka mata wani guri ya gangara ya can gefe, wannan an yayyanka ko. To abin da ya rawato wannan shine ake gaya mata haka. Ana maganar ana cewa furqa ko ta'ifa, kakkasuwa. To shine ne ce fa iyyakum, kashedinku, a hirdinku, wa shi'aba, da yin karkasuwa, wa alaikum bil jama'a, kuma ina umarta ku da ku haɗa kanku akan addini, wal amma, ku zama kuna tare da dokacin ku musulmai, wal masjid, kuma ku manne wa masallaci malam, ku manne wa masallaci malam. Kaga duk wannan suna daga cikin wasiyoyin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar wa al'ummarsa, kuma kunzumin littattafan sunna suka rawaito shi wannan hadisin, suka dinga kusanta shi ga jama'ar musulmi. Yana cikin Musnad na Imam Muhammad wanda ya rawace shi daga Rauh da wannan lafazi. Hakanan Harith ibn Abi Usamata ya rawaito shi a cikin wannan Bughyatul Bahith na Haithami, ya kawo a cikin littafin Bughyatul Bahith, mujallal nabi, a nambar hadisin asari ta ko hadisi 606 daga Rauh ɗin. Dabarani ya kashi a cikin Mujamul Kabir, Lalaka ya kashi a cikin Sharh Usul I'tiqadi al-Sunna, namba ta 156, daga tariq ɗin Yazid ibn Zurayya, da Abu Nu'aym ya kashi a cikin littafin sa Al-Hilyatul Awliya wa Tabaqatul Asfiya, wanda ɗazu ne faɗa, mujallal nabi, shafi na 247, ya kashi daga Rauh. Dukkan su an rawaito su daga Sa'id zuwa ga Qatada zuwa ga Ala ibn Ziyad da wannan lafazi da kwatankwacin irin lafazin nan kai. Dabarani ya kashi a Kabir ta ɗariƙun ɗin Alƙasim daga Ala'u zuwa ga Ala ɗan wannan Ziyad kenan, da wannan makamancin riwaya. A Majma'ul Zawaid wa Majma'ul Fawaid na Haisami ya kawo shi shi ma, ya ce rijalu Ahmad thiqatun illa anna al-Ala Ibn Ziyad qila innahu lam yasma' min Mu'adh. Ya ce an samu inqita'i tsakanin Ala'u da Ibn Mu'az ibn Jabal. An gani? Haka nan dai malamai sun ɗan yi magana kai, kamar wannan Tahdhibul Kamal an kawo nassin Mizzi Mizzi da ya kawo shi a cikin Tahdhibul Kamal ala anna riwayat al-Ala Ibn Ziyad an Mu'adh mursala, mursala riwaya ce, lakin yashhadu lahu hadith Umar al-mutaqaddim. Amma in ka kalli hadisin da ya gabata na Umar, zai yi wa wannan hadisin shaida, sai zama hadisi ne da ke ciccibar shi su tafi a haka. An gane? Allah ya mana dace. Da haka ni a tahqiqin littafi na ma cewa suka yi rawahu Ahmad wa Tabarani wal Haris fi zawaidihi wa Abdu ibn Humayd min turuqin an Mu'adh ibn Jabal. Kasu ma sun tabbatar cewa dai daga turuq ya zo. To da haka tunda hadisin ya zo daga turuq, to zai tabbata ya karbu kenan. To ga wani hadisi a nan gaban mu, amma hadisi ne maudu'i, hadisin ƙarya ne, za mu karanta shi kawai sai ya zama shine macikar abin da muke. In muka zo a darasin gaba sai mu ƙara shi babu, in yaso sai mu zo sai in muku shimfiɗa ko in tattara hadisan kakaf, sai mu kasa su, sai mu bayanin su a dunkule, sai ka ji kamar an lakasa maka babun ne, ka fahimce shi da kyau insha Allah. قال حدثنا أحمد قال حدثنا أبو اليمان قال حدثنا ابن عياش عن أبي البحتري ابن عبيد ابن سليمان عن أبيه عن أبي ذر عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: اثنان خير من واحد، وثلاثة خير من اثنين، وأربعة خير من ثلاثة، فعليكم بالجماعة فإن الله عز وجل لم يجمع أمتي إلا على الهدى. Suka ce mawdu'u ana mawdu'un rawahu Ahmad fi musnadihi, وقال الهيثمي في مجمع الزوائد: رواه أحمد وفيه البحتري ابن عبيد وهو ضعيف. Shi Buhtari ibn Ubaid da'ifin hadisi ne. A Shekul Albani a cikin Sahihul Jami' a nan ba ta 136 cewa hadisin maudu, hadisin ƙarya ne, ƙage ne kawai. Su Buhtari sun ɗauko hadisin ma ƙage ne, sun ƙaga shi kuma suka kawo shi a matsayin riwaya. Mai hadisin amma yake cewa suka yi wai an ci isnani khairun min wahid, mutum biyu sun fi ɗaya ai, kuma kusan kaga yana da magana da muka ji hadisai ingantattu sun tabbatar mana da abin da ba ma buƙatar ma wannan hadisin ya tabbatar, an ji a can. Biyu sun fi ɗaya, wa salasatu khairun min isnain, uku su ma sun fi biyu, huɗu sun fi uku. Sai ce fa alaikum bil jama'a, ina muku umarni da riƙon jama'a, kasantuwa cikin jama'a. Fa inna Allah azza wa jalla lam yajma' ummati illa ala al huda, Allah ba zai taba hada al'ummata ba sai akan shari'a. A'a, da haka hadisin da'if ne, kuma za mu kawo bayani a gaba insha Allah, insha Allah. Da haka daga nan sai mu ji wani hadisi wanda an yi tarayya wajen ruwaito shi shi nan. Haka nan Imam Mujaddidid Da'awa Muhammad ibn Abdul Wahhab ya tattauna akan hadisin a wasu daga cikin littattafansa, ciki akwai littafin Fadlul Islam. Insha Allah sai mun ji mu a darasin gaba, insha Allah sai mu ji. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Idan da akwai masu tambaya sai su bibiya ta handle ɗinmu na WhatsApp sai su tambaya insha Allah. Assalamu alaikum.